Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wani dan uwa ne ya rubuto wasiƙa ya tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, dan Allah me hukuncin bikin da ake duk shekara akan ranar masoya? Shine Valentine Day ko? Malam, ina son a ja kunnen mutane musamman ɗalibai akan wannan ranar, dan gobe ranar, gobe kenan, gobe Laraba. Malam, ana abubuwa da basu kamata ba wallahi, yanda ya rubuta kenan. To kafin na yi jawabi na, wane ne ya san me ake yi a ranar? Mutum ɗaya wanda ya sani tsakani da Allah kuma ya san tarihin me yasa aka sa mata Valentine Day din, inda wanda ya sani ya daga ya mana bayani. Ranar masoya. To naga alamun da mutane ba su sani ba. To ni tambayar da zan yi a nan shine, waye masoyi? Kuma yaushe ne yake da rana, yaushe ne bai da rana? To to kun ji ma me Valentine din ko? Okay, to suka kashe kansu rana ɗaya, kar mai wani ya bar wani a duniya shine. To ni da ruwayarka da ruwayarsa duk na karɓa, ni duk za su mun amfani. A'a a'a, kan ku yi wani saɓani, ba Maluku da Shafi'i ba ne ba. Ni duk na karɓi ruwayar ku. Shi kaga mai ruwaya na farko abin da ya ce Valentine Day wani tsibiri ne a America da ake haɗuwa maza da mata da 'yan luwaɗi da 'yan lesbianism don su gwada wa juna soyayya, su yi baɗalar su. Shi ruwayarsa kenan. Shi kuma ruwayarsa ya ce shi Valentine ɗin, ina jin balan ɗin shine namijin, time ɗin ita ce mace, ko ba haka bane? Ya ce mace ce da namiji waɗanda saboda ƙarfin soyayyarsu suka yi ittifaki su kashe kansu rana ɗaya don kar ɗaya ba ɗaya a duniya. To duk wannan biyun wanne ne abin kirki a ciki? Sannan wanne ne musulmi yake da alaka da shi? To yanzu dukkan mu mun ce babu. Mu abun koyin mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba mu taba jin Annabi ya ce ga ranar masoya ba. Kuma ƙarshen masoyan mu a duniya babu kamar manzo Allah da sahabbai. Ko? To yanzu da Annabi da sahabbai misali nake ba mumini musulmi, wannan saƙon na musulmi ne mai hankali. Yana da wata rana da zaka nuna masa soyayya banda wata? Eh? Kullun a san Annabi kake, kullun a san sahabban Annabi kake, kullun a san Qur'ani kake. Da haka jahilci ne wannan ranar masoyin matarka. Kullun ba kuna tare a gida ba? Eh? To me ranar masoya? Tun daga ranar da ka aure ta zuwa yau a ranar soyayya kuke. Kafin ka je gida ta dafa ma abinci, ta ɗora ma shayi, ta yi wanka, ta shirya dan kai. Ko ka je kun yi soyayyar ku, kun yi mu'amalar ku mai kyau. Ba ranar masoya bace jiya, gobe fa, gata fa, citta fa. To soyayya a gida take, ba a waje take ba. Da haka wanda ma ya ware ranar gobe ya je zance, wallahi yayi bid'a. Ka ware ranar gobe dan ita ce Valentine, ka ce ranar masoya ce, ka je, wallahi ka saba Allah. Da haka in dai ka shirya wannan niyyar ma, to kai cancel. Ka ce ke bari da Allah sai ran Juma'a kuma 12 zan zo na rana. Juma'a ai za je sallah ma, ko? Ka ce to zan zo ƙarfe 10 zuwa 11 mun gama zancen mun wuce masallaci. Amma ba daidai ba ne. Wasu abubuwan jama'a mu yi tunani, Yahudawa ne suke kirkirar su, mu kuma muke bin hanyar su. Allah kuma ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum ko la ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Kullum ba Yahudi abin da zai cutar da kai yake nema. Musulunci bai da walan tarda ankal yahud walan nasara, sai Allah ce me hatta tattabi millatahu qul inna hudallahi huwal huda.
Ba daidai ba ne mu bi dinga bin hanyoyin Yahudu da Nasara. Shi haka ya ga ya ware ya je ya gwada masa soyayya. Yanzu akwai wani iya shege da ya fito na nuna kandi ɗin nan, wasu saurayi ya tsaya yana alhijabin budurwa yana rubuta mata kandi 2000 kaza kaza. Wallahi alazim sai ka shiga wutan baka yi wasa ba. Manzo Allah ya ce da ka taba matar da ba taka ba, kwara a ɗauki kusa a buga a hannunka ta fito ta baya. Kwara ka ɗaukar washin wuta ya narke a hannunka ya fi ma sauƙi da ka taba wacce ba taka ba. To wannan Valentine Day din wallahi babu kyau, haramun ne, ya saba wa karantarwa addinin musulunci. Kuma idan muna kishin wannan addinin namu, duk irin wannan musibin ba sun na saba wa annabi su suka ja mana wannan musibin da muke ciki. Wallahi alazim muna raina su. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Wallahi kwara mu ji tsoron Allah mu bari soyayya. Ina son ki, kina so na, kuma sai wata rana za mu ware guda ɗaya. Shine wannan ai jahiliya ne, shine ake ranar ashiki da ashika. Wai mutum da matarsa, kun san su a jahiliya, bari mu ba ku labari. Su a jahiliya idan ka so mace 100% to sai ka ƙi aurenta da gangan dan wannan sanya wanzu. Kullum ka dinga tunowa kana jin raɗaɗi. Ita ma sai ta ƙi aurenka, sai ka je ka auro wacce kake dan mata kamar 40 ko 50. Ita ma sai ta je ta auri wanda take son sa 40 ko 50. To a ƙarshe sai suka ware wata rana. Ina jin ma ita ce wannan Valentine din. A nawa ma research ɗin yanzu ga abin da na gano kenan. Sai suka ware wata rana, ita wannan rana kawai haɗuwa za a yi, ita ce ma kai, wallahi ita ce. Sai suka ware wata rana guda ɗaya, sai kawai a zo a zauna. Sai kawai wai ita matar sai ta dinga ba wannan, ka baro fa gidan mata, gidan mata kaza ka baro ba. Sai ka zo wani dandali, ita ma wacce sai ta baro gidan mijinta, sai ta zo wajen tsohon saurayin can nata, sai su samu bukka kawai sai su zauna, kawai su ta gaya wa juna irin kunci da suke ciki na so. Wai shine Valentine din, kuncin so. Ita ma matar ka can kawai sai ta tafi wajen tsohon saurayinta wanda ta yi wa 100%. Ka je ka duba tarihin, ina jin Busaina da Jamil, ka ji ƙaryar da malaman, ba na gaya muku Malam Junaidu a wajen malaman Arud ya je ya ɗauko ba. To wannan labarin ma za ka ga malaman Arud sai ne suke kawo shi. Wai shi Busaina da Jamil saboda san juna da suke, sai suka mutu rana ɗaya. Shigen labarin da wannan ya faɗa, da suka mutu rana ɗaya, wai sai wata bishiya sai ta yi tsiro akan kabarin Jamil. Sai ita ma Busaina sai wata bishiya sai ta yi tsiro, sai bishiyar da ta taso haka sai ta yi hat hat. Wai yanzu haka din wai da zaka je kabarin su haka zaka gani, wai saboda san da suke wa juna, kuma ba su ma taɓa aure ba, kawai tsaban tsagarar soyayya da suka yi ne. Shi ne kuke da Romeo, Majnun Laila ko da waye da wannan. Turawa wai suna ganin wannan suna da alaka da shi, kuma ƙarya suke yi. To duk irin wannan abin kaga in takaita maka, wanda ake waso kololuwa shine Allah, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka so kanka ko ka so iyayenka. Kai kakka yadda baka so kanka ba, za ka yi wa kanka asara babba. Ka dinga sa kanka nishadi. Wata ran idan kaga duniya ta yi makunci, ka fita kawai ka dan kalli wani abu kai dariya haka, ba dai ta hauka ba dai ka dan yi murmushi. Saboda in zuciyarka kana bata mata rai, ita ma sai ta bata maka. Kar ka dinga barin ciwo a ranka. Ai duk duniya ba mu da masoyi kamar manzon Allah. Shi kuma manzon Allah a gurin mu baya da lokacin so, ko yaushe a cikin sansa ake. Da haka wannan Valentine din da Allah muminai, musulmai, mutanen ƙwarai, dan Allah su nesa da shi. Idan ka ji kanwarka ka hana ta, in ka ji dan uwanka zai ka hana shi. Babban abin da yake ƙara tabar da al'umma yau shine mun kasa koyar da awa a gidanmu. Allah cewa annabi wa anzir ashiratakal aqrabin. Ni dai bana tare da Valentine dai, saboda ya saba wa Allah, ya saba wa me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san ka duk mai ƙaunar Allah, duk mai ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai je ya aikata abin da yake saban Allah ba. Haka ne? Ba zai je ya aikata abin da yake saban Allah ba. Amma soyayyar mu da wala'in mu tana ga Allah, tana ga da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Koyarwa Allah da manzansa kuma tana kalubalantar wannan Valentine din da za a je aikata. Duk wani taro da zaka je ka ya saba wa Allah, babu alkhairi a cikin sa. In matarka zaka, in babarka zaka nuna soyayya, kaga ba sai a wannan ranar ba. Wannan ya nuna cewa kai baka ma san kanka ba kenan. In matarka zaka nuna soyayya, kaga ba sai a wannan ranar ba kenan. Wannan ya nuna baka san kanka kenan ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi ba daidai ba ne ba.
Mutane kawai su dinga ɗiban abubuwa na gidadanci suna a rasa, suna jeho shi cikin musulunci. Kuma mutum ya dinga ganin yanzu irin wannan bukunkunan da ake, mutum wai ya zo bikin yarsa wai ana bata kek a gabansa. Ni in baka yata kuma ka dinga bata kek a gabana? Wannan wani irin rashin mutunci ne wuce wannan tsakani da Allah? Wasu abubuwa yanzu da musulmai suka ara, subhanallah, wallahi wannan cin mutuncin addinin manzo Allah ne. Aure fa sunnar annabi ne, ya ce faman ragiba an sunnati falaysa minni. Annika sunnati, annabi ya ce aure sunnata ne. Mutane amma a ce wai za a yi aure sai an je event center, sai an yi rawa ango da amarya, sai an yi wane ne. Wannan abubuwan fa da mutane suke kirkira wallahi masiba ce da bala'i, wallahi masiba ce da bala'i. Al'adu ne mu ba namu ba ne, mu musulmi ba karantarwa addinin mu bace ba. In an aurar da yarinya tana so su dan yi nishadin su, sai su keɓance daga ita sai kawayenta mata ko. Amma ya za a ɗauko DJ Dujal a zo a ce wai ya zo ya kiɗa waye, ya saka ganga, ya yi waye, ai ta waƙe-waƙe rashin mutunci, kuma a ce wannan auren zai albarka. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Wannan abubuwan mutane su kauce musu ƙwarai da gaske. Lokacin da mutane ba suke da shi baya da tsayi. Ranar da ka mutu fa za ka gane baka da wayo, ka karar da rayuwarka a cikin saban Allah, da raina Qur'ani, da raina shari'ar Allah, da raina maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan lokacin, wallahi alazim, zaka yi nadamar da wallahi ko da za a baka duniya da abin da yake cikin ta ba za ka iya fansar kanka ba a wajen Allah. A baka ka miƙa, wallahi ba za ka iya fansar kanka ba. Duk abin da Allah baya so ƴan uwa mu ajiye shi. Ai aure cikin nutsuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akai amarya cikin nutsuwa da mutuntawa, ango ya je wajen amarya da karantarwa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunnar fa da ake tabbata tali da ita, shi yasa ake haifar ƴaƴan shedanu a cikin al'umma mala. Kaga yara wallahi ka rasa wai, wallahi wani yanzu aka nuna ma iskancin sa ka rasa wai shi, wai shi shedan din ma wai wanne ne yake zuga shi ma tukunna. Yarinya ce ba za ta zo ta dinga dura wata ashar, kuma ta sake ta duk duniya, duk masu gari da duk wasu masu mutunci, wannan bidiyon sai ya faɗa wayarsu, kuma babu ruwanta, ba abin da ya tabe ta. Ta manta akwai ranar da Allah zai kama ta, ko ya manta akwai ranar da Allah zai kama shi. Hatta kai ba masu wa'azi tsoro suke ji wallahi su wa irin wa'annan nasiha, saboda gudun an san cewa ba abin da ya shafe ta, za ta iya zuwa ta kafe hotonka ta dinga tsine ma, ta tsine wa danginka, ta wata ma wata ran sai ta tsine wa karatun wallahi, saboda jahilci na gwaro. Kuma da a cikin al'ummar abin takeicin kuma ba haushe. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika wa ashhadu.